علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin irin ƙoƙarin da kafirai suka yi dangane da ganin sun juyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga barin abin da Allah ya saukar masa, da ganin cewa manzan Allah ya canza abin da Allah ya aiko masa, ma'ana ya canza Alkur'ani, ya faɗi wani abu daban, kamar yadda Allah ya ce: wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatun qala allazina la yarjuna liqa'ana na'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilhu. Allah ya ce idan an karanta musu ayoyin mu bayyanannu, sai waɗanda ba sa fatan haɗuwa da Allah, ma'ana ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba da ranar ƙarshe, sai su cewa manzan Allah ka zo da wani alƙur'ani ba wannan ba, aw baddilhu, ko ka canza shi. Allah ya ce ka gaya musu: kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Ba zai yiwu ba, wani abu ne da ba zai taɓa kasancewa ba in canza shi daga karan kaina. Da haka suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su fitina Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kawar da shi anil ladhi auhayna ilai, gabarin abin da muka yi maka wahayi. Sai Allah ya ce litaftari alaina ghaira, dan ka kirkiri wani abu daban ba shi ba a gare mu, ka danganta zuwa gare mu. Allah ya ce wa idan da ku haka ya faru, ma'ana da kai musu haka, lattakhazuka khalila, da sun riƙe ka abin ƙauna, masoyi, sun jibinci lamarinka. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai amsa abin da suka nema ba, manzo Allah bai kusance su, ma'ana bai karkata zuwa gare su ba. Allah ya ce da mun kama shi da ƙarfi, da ya faɗa mana wani abin da ba haka yake ba. To manzo Allah ya nuna cewa da manzon Allah ya faɗi wani abin da ba Allah ya faɗa ba, da Allah ya kama shi kamawa mai ƙarfi, damƙa wadda take ba ƙarama ba, kamar yadda Allah ya ce walaula an sabbatnaka. Anan Ubangiji Allah ya ce ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, ka kusa ka karkata zuwa gare su shay'an qalila, dan kaɗan, ma'ana ka kusa ka bi su. To amma tunda Allah ya tabbatar da manzon Allah, da haka ba a samu wannan ba. Anan abin da wasu daga cikin malaman tafsiri suke faɗa, suke cewa wannan aya tana gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai karkata zuwa gare su ba ko da kaɗan ɗin. Saboda me? Allah ya ce walaula, laula ɗin nan harfin tina'in ne li wujudin, ma'ana ka ƙi yin karkata zuwa gare su ko da kaɗan ne saboda tabbatar da kai da muka yi. Walaula an sabbatnaka, Allah ya ce ba dan mun tabbatar da kai ba, mun tsayar da kai akan abin da yake na gaskiya, laqad kitta tarkanu ilaihim, haƙiƙa ka kusa ka karkata ilaihim zuwa gare su shay'an qalila, dan kaɗan. To amma wannan karkatar ‘yar kaɗan ɗin bata samu ba, saboda me? Saboda Allah ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka sai ya zamana manzon Allah bai ba abin da suka ce ma'ana yayi ba. Allah ya ce izan da hakan ya faru, la'azaqnaka dhifal haya, da mun ɗanɗana maka ninki na azaba na rayuwa na nan duniya, wa dhifal mamat, da ninkin azaba ta lahira, summa la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka samu wani mataimaki ba a kanmu, ba za ka samu wanda zai agaje ka ba. Da hakan ya faru, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce da mun ninka maka azaba. Wanda yake gwada idan babba yayi laifi, ƙarami yana zama babba. Wanda za ga idan mutumin da ba kowa ba tafihi yayi laifi babba, sai gaba a ɗaukan shi da girma. Ku duba cikin Suratul Ahzab, mai Allah ya gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin yudha'afu laha al'azab, yudha'afu laha al'azab dhi'faini. Ya ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wadda daga cikin ku ta zo da wani abu na alfasha, na ɓanna wanda ba daidai ba, to an tashi za a ninka mata azaba ninki biyu, saboda matsayinsu da darajarsu da kimansu. To a nan ba sai Allah yake ga mana da hakan ya faru, La'azaqnaka dhifal hayat. Dhifal hayat shine suka ce ma'ana ninki biyu na azabar duniya. Wa dhifal mamat, da ninki biyu na azabar lahira. Thumma la tajidaka alaina nasira. Sannan ba za ka samu wani wanda zai taimake ka ba a kanmu. Da haka waɗannan ayoyi suna gwada mana ƙoƙarin da waɗannan kafirai suka yi na juyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga barin abin da Allah ya umarce shi. Ne wani abu daban ko ya ƙirƙiri wata magana daban. Kuma suna gwada mana irin kariya da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda bai karkata zuwa gare su ba, bai ma kusanci yin hakan ba, kuma wannan abin da suke nema bai samu ba. Da haka Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama baya faɗar wani abu sai abin da Allah ya ce ya faɗa. Ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya zama baya aikata wani abu sai abin da Allah ya ce ya aikata. Allah ya kare annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce mai wa in kadu.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Na'am, Allah yake cewa wa in kadu, didda sun kusa, la yastafizunaka min al-ard, su ma'ana cire ka ko su fitar da kai daga ƙasa, ma'ana su motsa ka daga ƙasa, li yukhrijuka minha, dan su fitar da kai daga cikin wannan garin ko daga cikin wannan ƙasar. Wa idan in kwa ka yi faru, la yalbasuna khilafaka illa qalila, to ba za su zauna bayan ka ba illa qalila, sai ɗan lokaci kaɗan. Ma'ana idan da za su kore ka daga cikin garin, ka bar gari ɗin, su suna ganin dan su zauna a wannan gari ɗin, to su sani in haka ya faru fa su ma zaman su a cikin ƙasar kaɗan ne. Malamai na cewa duk da an yi maganganu wannan aya, wasu ce madaniya ce, suna cikin ayoyin da wasu suka togace suka ce aya ce madaniya. Ma'ana a nan suka ce Yahudawa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hassadar zama a Madina. Suka ce masa ai annabawa ana aiko su ne a Sham, da haka in kai annabi ne na gaskiya je ka Sham din. Shine istifzaz din, ma'ana su yi wani abin da zai iza Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya fita. Da haka idan ka fita ka tafi zuwa Sham, za mu gazgata ka, za mu yi imani da kai. Wannan riwaya ta ce sai haka ya ɗarsu a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah yana son imaninsu, yana son musuluncinsu. Da haka sai ya fita daga Madina ya kama hanya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wannan kisa haka ta zo, amma alal haƙiƙa kisa ce da take batila, lalatacce kisa ce, ma'ana bata inganta ba. Da haka cewa dalilin saukarta wannan ne, wannan wani abu ne da bai inganta ba. Magana mafi inganci, wannan sura kamar yadda muka faɗa sura ce Makkiya. Wasu ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da yaƙi, ya fita da niyyar yaƙin Tabuka, amma ba iya Tabuka yake so ya tsaya, yana so ya wuce har Sham. Sai wannan aya ta sauka, da haka sai manzo Allah ya dawo. Wannan ma magana ba ta da inganci. Da haka magana cewa ayar madaniya ce dalilan saukarta waɗannan kisoshi bai da inganci. Sai wasu suka ce a'a, wannan aya ta sauka kan nufin mutanen Makka na su fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce da sun fitar da shi to da Allah ba zai jinkirta musu ba. Ma'ana da hakan ya faru sun fitar da shi a lokacin, to da Allah ba zai ƙyale su ba har sai da lokacin da Allah ya umarni da hijira, sannan ma'ana suka fita, sannan manzon Allah ya fita. To wannan kisa kun ga ana nuna cewa a Makka shine sababin saukar wannan aya din. To amma dai abin da Allah yake faɗa a nan, su waɗannan kafirai sun yi ta ƙoƙarin su ga sun ingiza Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun motsa Annabi sallallahu alaihi wasallama li yukhrijuka min hadan, su fitar da manzon Allah daga wannan gari din. Allah ya ce wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila, amma in hakan ma ya faru ba za su zauna bayan ka ba face lokaci kaɗan. Wasu malamai suka ce wannan ana maganar fitan manzon Allah daga garin Makka, tunda har sun fitar da manzon Allah din sun sanya dalilin wannan Allah ya umarce shi da yin hijira. To ai za ga bayan ku bayan manzo Allah ya hijira ba a daɗe ba aka je yaƙin Badar da aka kashe waɗannan manya-manyan mutanen. Kun ga wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Manzo Allah yana yin hijira a shekara ta ɗaya ta biyu yaƙin Badar ya zo, sai da aka kashe manya-manyan kafirai guda 70. Duk waɗannan wasu manya-manyan masu cutawa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka bayan su a yaƙin Badar. Suka ce to shine abin da wannan aya take gwadawa. Wanda ba a kashe ba shine Abu Lahab kurin, shi ma wani dalili ne sa bai je yaƙin ba. Da haka suka ce wannan aya abin da take gwada kenan. Sai Allah ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Wannan sunna ce, tabarki ne, hanya ce ta waɗanda muka aiko gabaninka ya Rasulullah, min rusulina, daga manzanninmu. Da haka suke gamuwa da irin wannan ma'ana wahala, da irin waɗannan maganganu, da irin wannan barazana, da irin waɗannan ayyuka. Wala tajidu li sunnatina tahwila. Allah ya ce ba za ka samu ga abin da ya zama tabarki, abin da yake sunnan mu ba, ba za ka samu wani canji ba. Ma'ana kai ma haka zai gamu da shi ya Rasulullah. Da haka wannan akwai lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa wannan abin da ake masa haka aka yi wa annaba ma da suka gabace shi. Karanta Alkur'ani za ga Annabi No haka yi game da waɗannan abubuwa ɗin. Aka ƙaryata Annabi Musa suka yi sha wahala da su, Annabi Ibrahim, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, waɗannan annaba da haka suka gamu da wannan. Da haka wala tajidu li sunnatina tahwila, ba za ka samu canji ba na abin da yake sunnan mu, abin da muka riga muka kaddara yake gudana. Da haka wannan wani abu ne da dama haka Allah ya kaddara ya Rasulullah. Da haka wani abu ne da ake lallashin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan shi. Sai Allah ya ce mai aqimis salata.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah ya Rasulullah, liduluki shamsi, dan karkacewar rana, ila ghasaqil laili, zuwa duhun dare, wa qur'an al-fajri, da karatun alfijir. Inna qur'an al-fajri, haƙiƙa abin da ake karantawa da alfijir, kana mashhuda, wani abu ne da yake halattacce da ake halatta. Wannan aya Ubangiji Allah madaukakin sarki lokacin da bayan yi mana bayanin irin makirci da irin abubuwan da kafirai suke kullawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya gaya wa manzon Allah cewa ya tsaye da sallah. Aqimis salata liduluki shamsi, kamar yadda Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Anan ma sai Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah ya Rasulullah, liduluki shamsi, dan karkacewar rana. Anan liduluki shamsi, wasu suka ce duluki shams shine zawalu shamsi, karkacewar rana an kabidi sama, rana ta bar tsakiyar sama ta karkace, shine wannan ake nufi. Da haka sai zama nan ana masa umarni da yi sallah a zahar da la'asar ila ghasaqil laili, zuwa duhun dare. Sai zama ghasaqil layl zuwa duhun dare ana masa umarni da yi sallan magariba da isha. Wasu ka ce dulukin shams abin da ake nufi karkacewar rana zuwa ga faduwarta. Dan suka ce ad-duluk shine karkacewa. To rana tana karkacewa lokuta guda biyu. Idan ta kai tsakiyar sama sai ta karkace, haka nan lokacin da za ta faɗi sai ta karkata za ta faɗi. Da haka suka ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, ka tsaye da sallah dan karkacewar rana har zuwa duhun dare. Umarni ne na sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i. Da haka su sun ce duluki shamsi ɗin nan ya haɗa har lokacin zuwa faɗuwar rana, ba karkacewar rana kaɗai ba. To kowace fassara dai ka ɗauka, amma ta farko ita malamai suka fi ambata. Ma'ana ka tsaye da sallah saboda karkacewar rana daga barin sama, daga tsakiyar sama, sai kai sallah azhar ila ghasaqil layl har zuwa duhun dare. Sallah azhar da la'asar da ana yin su bayan zawali ne har zuwa duhun dare, magariba da isha. Sannan wa qur'an al-fajri, sai kuma karatu na alfijir. Abinda ake karantarwa da alfijir shine sallar asuba kenan. Sai zama wannan aya ta yi bayanin lokutan salloli guda biyar a dunkule, ta yi bayanin su a dunkule.
Ma'ana Allah ya faɗa, amma sunna ce ta zo ta bambanta mana, ta mana bayanin daki-daki. Idan da za mu ɗau wannan aya, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr, to zai zama idan mutum zai dogara akan wannan aya kadai, to sai ya kasa gane takamaimai lokacin sallar azahar, lokacin sallar la'asar, lokacin sallar magariba da isha. Saboda duluki shamsi, idan ranar ta karkace, wace sallar zan yi? Idan sallar azahar ne, to shi zan yi la'asar? Kaga sunna ce ta bambance lokutan kowace sallah daki daki, filla filla, ta yadda za a iya ganewa. Sai Allah ya ce wa qur'an al-fajr, da karatun alfijir. Ma'ana wa aqim qur'an al-fajr, ka tsaida karatun alfijir. Suka ce ana nufin sallar asuba. Da wannan wasu malamai suka ce dalili ne da yake nuna sallar asuba ana tsawaita karatu a cikinta, saboda da Allah ya ta sai kira magana karatun wa qur'an al-fajr, saboda yadda karatun yake a fili. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsawaita sallar asuba, aya 60 zuwa aya 100 manzon Allah duk yana karantawa a cikin wannan sallah ta asuba. Idan manzon Allah ya shiga sallar yana dadewa. Sai Allah ya ce inna qur'an al-fajr, shi wannan karatu na alfijir, kana mashhudan, ya kasance abin halatta ne, abin halatta ne, ma'ana ana halattar shi. To su waye suke halarta wannan karatu? Wasu malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki da mala'iku su ne suke halartar sallar asuba. Amma wannan magana tana da rauni, magana da tafi ƙarfi mala'iku ne, saboda hadisi da ya inganta, Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Imamu Tabari ya kashi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tashhaduhu mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahar. Mala'iku na dare da mala'iku na rana na yini suna halartar sallar ma'ana asuba. Haka na akwai hadisi har wa yau a cikin Bukhari da Muslim da Sahih ibn Hibban, manzo Allah yana cewa fadlu salatil jami'i ala salatil wahidi 25 daraja. Falalar sallar jam'i akan sallar mutum ɗaya shine akan samu daraja 25. Sai manzo Allah ya ce wa tajtami'u mala'ikatul laili wa mala'ikatun nahari fi salati subhi. Kun ga wannan nafsi ne. Manzo Allah ya ce mala'ikun yini na rana da mala'ikun dare suna haɗuwa a sallar asuba. Abu Huraira da ya faɗi wannan hadisi sai ce in kuna so ku gane haka, ku karanta faɗin Allah wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Da karatun alfijir, karatun alfijir wani karatu ne da ake halatta. Wannan ya nuna kenan mala'iku ake nufi. Sannan ga har wa yau hadisi a cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, manzo Allah ya ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Ana samun canji akan ku bayi, mala'iku da daddare da mala'ikun rana. Fayajtami'una fi salati al-asr wa salati al-fajr, sai sada lokacin sallar asuba da lokacin la'asar. Yanzu da muka yi sallar la'asar, mala'ikun da suka zauna da mu tun daga sallar asuba, to yanzu wanda za su karɓe su aiki sun zo da sallar la'asar, da haka sai su haɗe a nan, sai a yi canjin aiki, sai waɗanda suka yi ni tare da mu sai su hau sama, waɗanda za su karɓa su kuma sai zuwa asuba sai wasu sauko. Shi ne ta'aqub ɗin, waɗannan su karɓa, waɗannan su ci gaba. Maza Allah ya ce wannan yana faruwa ne suna haɗuwa a sallar la'asar da sallar alfijir. To wannan shi ya nuna cewa abin da ake nufi innahu kana inna qur'an al-fajr kana mashhuda, ana nufin sallar asuba. Waɗannan mala'iku suna halattar waɗannan salloli ɗin. Da haka wannan aya tana mana bayanin lokutan salloli a guda biyar, kamar yadda malamai suka yi bayani, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ta yi bayanin su daki-daki. Sai Allah ya ce wa minan laili.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Na'am, sai Allah ya ce wa minan laili, daga wani yanki na dare.
Fatahajjad bihi nafilatan lak. Ka tashi kai sallah cikin dare nafilatan laka, ya zama ƙarin falala da daraja a gare ka da ƙarin lada. Asa ya kusata an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ubangijin ka ya tashe ka a wani matsayi abin yabo, wani matsayi abin godiya. Wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa minal laili, daga cikin wani yanki na dare. Min a nan suka ce littab'id, ma'ana daga wani yanki na dare. Fatahajjad, at-tahajjudu a larabci shine tashi bayan an yi bacci, shine at-tahajjud. Wasu suka ce kalma ce da take ajdad, kalma ce mai ma'ana biyu kishiyar juna. Ana cewa hajada idza nama, in mutum ya bacci ya ce hajada. Ana cewa hajada idza sahara, in bai bacci ba ya zauna cikin dare yana hira ko na abu sai a ce hajada. Kun ga duk tana ɗaukan ma'anarta da kishiyar ma'anarta. To amma ana yawanci malamai na cewa abin da ake nufi da tahajjud shine yin sallah bayan an yi bacci, shine ma'anar tahajjudi. To Allah ya ce a cikin wani yanki na dare fatahajjad, ka tashi kai sallah nafilatan laka bihi. Wannan bihi din ai ana nufin bil Qur'an, da alqur'ani, ka tashi kai sallah da alqur'ani. To wannan sai malamai suke saɓani meye hukuncin wannan sallah dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai suka ce wajibi ne, farilla ce ga manzon Allah ya wannan sallah din, dan Allah ya bashi umarni a nan kuma ya bashi umarni a can cikin ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Allah ya ce qumil layla, ka tsaya cikin dare, illa qalila, sai dan kaɗan. Suka ce to umarni Allah ya ba manzon Allah, da haka shi manzon Allah wajibi ne sallar dare, amma mu akan mu ba wajibi ba ne. Sai Allah ya ce nafilatan laka, ya zama nafila. Nafila shine ƙari, ma'ana amma ƙari ƙari ne gare ka kan abin da kake kai. Wannan yasa suka ce hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar daren ba wajibi bace akan da Allah ya ce nafilatan laka. Amma waɗancan suka ce a'a, kalmar nafilatan laka ba tana nufin ma'ana ba wajibi ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To me ake nufi da nafilatan laka? Suka ce ƙari gare ka ya Rasulullah, ƙarin lada. Suka ce yo ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kadai yake nafila gare shi, amma ni da kai in muka yi sai dai akan kare mana zunubai. Dama kana da wasu abubuwa da yawa da kai, to in kai sallar dare kai nafila sai a bi a tattoshe waɗannan abubuwa da ita. To amma manzon Allah shi abdun qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Shi manzon Allah a wanke ki. To kaga shine in yayi za a ce nafila, tunda shine zai zama ƙari, amma kai yaushe ka cika har da zai zama ƙari. Ka ce manzon Allah ne yake ya zan bai da komai, shine idan yayi ƙari, amma kai gare ka ba ƙari ba ne, dama baka cika ba, baka yadda ake so ba. Da haka idan kai za a tattoshe wasu abubuwa ne, kamar ka ƙarasa cika abin da ake so ka cika ne. Amma shi manzon Allah ya riga ya cika, domin Allah ya fi masa dukkan komai. Da haka suka ce shi manzon Allah nafila ce gare. Sai suka ce nafila a nan shine ƙarin daraja da falala da girma a tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, ya kusata ubangijin ka ya tashe ka a wani matsayi abin yabo. An yi saɓani mai ake nufi da maqaman mahmud. Wasu suka ce ceto da Allah zai bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar tashin alkiyama, ranar da halitta za a tsaya an taru, kowa ya rasa abin da ke mai daɗi, Allah ya yi fushi da bayi. A ranar ne za a ce a je gurin Annabi Adam ko zai iya zuwa ya yi ceto, Allah ya yi hisabi. Annabi Adam ya ce ba zan iya ba, ya faɗi cin bishiya da ya yi. A je gurin Annabi Ibrahim ya ce shi ma ba zai iya ba, ya faɗi wasu abubuwa guda uku. Daga ciki akwai ma'ana irin abin da ya gaya mutanen shi lokacin da za a fita a tabbautar gumaka ba zai je ba. Fa nazara nazaratan fin nujum wa qala inni saqim. Ya dai faɗi waɗannan abubuwa ɗin. A je gurin Annabi Musa ya ce ba zai iya ba. Je gurin Annabi Isa ya ce ba zai iya ba. A je gurin Annabi Nuh ya ce ba zai iya ba.
Sai a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yanayin fa dukkan halitta ce da ta farko da ta ƙarshe. Da haka a lokacin kowane annabi aka je gurin shi sai ce ba zai iya ba. Ana zuwa gurin manzon Allah sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ma'ana na wani wannan aiki na ne. Sai je ya faɗi ya sujjada, ya sujjada ƙarƙashin al'arshi. Sai a ce daga kanka, roƙi a baka, washfa tu shaffa, nemi ceton a baka ceton. Sai manzan Allah ya nemi ceto. To wannan matsayi ne da dukkan halitta gaba ɗaya za su yaba manzan Allah akan wannan matsayi ɗin, za su gode manzan Allah akan wannan. Suka ce shine abin da Allah yake nufi da maqaman mahmuda a cikin wannan aya ɗin. Sai wasu malamai suka ce maqaman Mahmud a nan shine tuta da za a bai manzan Allah ta godiya, liwa'ul hamdi yawmal qiyama, shine maqamun Mahmud. Wasu suka ce maqamun Mahmud a nan shine Allah zai zaunar da annabi sallallahu alaihi wasallama a gefen al'arshi, shine maqamun Mahmud. Wasu suka ce maqamun Mahmud a nan shine da manzan Allah zai fitar da waɗanda suke cikin wuta ta hanyar cetonsa. Kun ga maganganu ne guda huɗu. Maganar ta fi inganci wanda hadisi ya nuna ita ce maganar farko. Wannan ceto da manzan Allah zai yi na dukkan mutane gaba ɗaya Allah ya hisabi, wannan shine maqamun Mahmud wanda Allah Maɗaukakin sarki ya girma manzan Allah da shi. To ya zo a cikin hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya ji kiran sallah yi min wannan addu'a, bayan an gama ya ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Manzo Allah ce duk wanda ya min wannan addu'a to cetona ya tabbata gare shi, zai samu cetona. Manzo Allah zai ceto daban-daban. Daga ciki akwai ceto 'yan wuta wanda suke masu laifi, manzo Allah ya cece su tafi aljanna. Akwai ceto na daga darajar muminai, mutum yana wani matsayi a ƙara mai matsayi. Akwai ceto na kan shi shiga aljanna ɗin, yayin da aka za shiga aljanna mala'ika zai ki buɗewa sai manzan Allah ya zo, shi zai fara buɗewa, sannan manzan Allah ya shiga cikin wannan ma'ana aljanna, sannan kowa ya shiga. To da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama malamai suka ce babu laifi mutum ya ce Allah ka sanya ni cikin ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan wasu suna cewa ba za a roki ceton ba, dan ceto ai za a cetar da wanda suke cikin wuta ne. Da haka in ka ce Allah ya sanya ka cikin ceton annabi, kamar kana roƙa kanka shiga wuta sannan manzan Allah ya cece ka. Wannan magana ba haka take ba. Ceton manzan Allah kala kala ne. Da haka ba laifi dan ka ce Allah ka azurta ni da ceton annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ceton kala kala ne kamar yadda malamai suka yi bayani. To a nan Allah yana faɗa manzan Allah kai sallar dare. Da wannan ne wasu malamai suka ce ita sallar daren sababi ce na samun wancan matsayi din, dalili ne, sababi ne na samun wannan matsayi din, domin Allah idan ya sanya abu sai ya sanya mai sababi din. Sannan suka ce tsayuwar daren keɓanta ne, munajati ne da Allah Maɗaukakin sarki, da haka sai Allah ya bashi wannan matsayi ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika wannan umarni na Allah, ya zama yana yin tsayuwar dare, yana yin raka'a 11 kamar yadda Nana Aisha take faɗa, ko a Ramadan ko a ba Ramadan ba manzon Allah yana yi, kuma yana yin dogayen sallah ne, ya daɗe a tsaye. Take cewa kada ka tambayi tsawonsu ko ma'ana kyan waɗannan rakoki da manzon Allah yake yi. Wanda yake gwada mana jahilcin wanda suke cewa tahajjudi bid'a ne. Akwai masu cewa tahajjudi bid'a ne, sai jina Umar ne ya kirkira. To gashi Alqur'ani ma Allah ya ce manzon Allah yi, mu kuma muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Alqur'ani ya nuna mana manzon Allah yayi sallar dare tare da sahabban shi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layl wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min allazina ma'ak. Da haka manzon Allah yayi tare da mu'minai kamar yadda hadisi ya gwada. Sai jina Umar shi ya zo ya jaddada abin da manzon Allah yayi ne, ba wani abu ya kawo sabo ba. Da haka sallar dare tana na a cikin Alqur'ani. Wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna kwana suna wa Allah sujjada da bautawa Allah. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, Allah ya ce kaɗan cikin dare suke kwanciya. Wa bil ashari hum yastaghfirun, Dab da bullowa alfijir kuma suna ta istighfari. Duk wannan bayan sa mu'mine Allah yake sibatawa. Gashi ana an ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, da malabazin tahajjudin ya zo. Sannan hadisi suna nan da dama. Da haka jahilci ne mutum ya ce sallar dare da ake yi tahajjudi, ya ce ma'ana bid'a ce, wata aba ce kirkirarra, Sayyidina Umar ne ya fara ta. Wannan in ka ji mutum yana wannan, babu ko shakka ya yi jahilci, ya jahilci ayoyi da dama da suka nuna bayan Allah suna sallar dare, ya jahilci hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka nuna manzon Allah yana yi. Nana Aisha ce ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'at. Manzo Allah baya karawa a Ramadan ko a wani Ramadan. Kun ga nuna kenan yana yin sallar dare. A hadisi ingantacce tace ya Rasulullahi, kana yin sallah ga kababuwanka suna kumbura, ba za ka hakura ba? Manzo Allah ya ce afala akunu abdan shakura, ba zan bawa mai gode wa Allah ba? Da haka manzon Allah ya cika wannan umarni na Allah, kuma shine daga nan ne muminai suka samu ma'ana yin sallah ta dare suke yi a cikin Ramadan, dan manzon Allah yayi jam'in Ramadan da sabon shi wajen karo uku, wata riwaya sau huɗu. Sannan daga baya ya daina gudun kada a wajabta. Sannan manzon Allah in Ramadan ya wuce yana ci gaba da sallar dare kamar yadda hadisai suka nuna, kamar yadda kuma Allah ya umarni. Da haka wannan sallah tana da asali daga littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce me?
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Na'am, daga nan sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa qul, ka ce ya Rasulallah, rabbi adkhilni mudkhala sidiqin, ya Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidiqin, ya Allah ka fitar da ni mafita ta gaskiya, waj'al li min ladunka sultanan nasira, ya Allah ka sanya min iko da dama da tabbata da hujja cikakkiya wanda zai zama nasiran, ya zama ma'ana abin taimako na taimako, hujja gare ni wadda za ta zama mai taimaka min. Wannan addu'a Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa, ya ce rabbi adkhilni mudkhala sidiqin. Wasu ka ce ma'ana ya Ubangiji ka kashe ni mutuwa ta gaskiya, shine adkhilni mudkhala sidiqin, wa akhrijni mukhraja sidiqin, ka fitar da ni mafita ta gaskiya, ma'ana ka tashe ni ranar tashin alkiyama tashi na gaskiya. Wannan haka suka fassara, amma suka ce a abin da ake nufi a nan ya wa qur rabbi, ka ce ya Ubangiji adkhilni mudkhala sidiqin, ya Allah madaukakin sarki ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, ya zama duk inda zan je guri ne da yake mai kyau, guri ne da yake kyakkyawa. Wa akhrijni mukhraja sidiqin, haka nan ya Allah ka fitar da ni fita ta gaskiya, ya zama duk lokacin da zan fita in bar wani guri to zan fita ne dan kai, dan neman yardarka, ba zan yi ba ne dan wani abu kuma bayan wannan. Ibn al-Qayyim a cikin ma'ana ɗaya daga cikin littafansa ya yi bayani dangane da waɗannan abubuwa da Allah ya ambata a nan. Idan muka koma a cikin littafinsa Madarijus Salikin, yana cewa Allah ya umarci manzansa da ya roƙe shi ya sanya mai mudkhala sidiqin, mashigarsa ta zama ta gaskiya, mafitarsa ta zama ta gaskiya. Shi manzan Allah abin da Allah ya umarce shi kenan, kamar yadda muka karanta a wannan aya. Sannan a cikin Alkur'ani Allah ya ba da labarin Annabi Ibrahim cewa ya roƙi Allah ya sanya mai lisana sidiqin, waja'al li lisana sidiqin fil akhirin, Allah ka sanya min lisana sidiqin, harshe na gaskiya. Sannan har wayo a cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin cewa bayinsa suna da qadama sidiqin, wa bashirin lazina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Hakanan kuma ya gaya mana har wa yau dai bayansa masu tsoron shi muminai yan aljanna suna wani guri maq'adi sidiqin, inda Allah yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. To sai zama abubuwa guda biyar kenan inji Ibn al-Qayyim. Yace mudkhala sidiqin wa mukhraja as-sidiq wa lisanu as-sidiqi wa qadamu as-sidiqi wa maq'adu as-sidiqi.
Shi duk waɗannan abubuwa suna cikin Alkur'ani. Sai ce to me ake nufi da su? Mudkhala sidiq wa mukhraja sidiq, ko kuma yadda ya zo a aya mudkhala sidiqin wa mukhraja sidiqin, shine an yakuna dukhuluhu wa khurujuhu haqqan sabitan billah wa fi mardatihi. Shine ya zama shigar manzon Allah da fitarsa ya zama wani abu ne tabbatacce, kuma yana yi dan Allah, yana yi dan neman yarda Allah. Saɓanin mafita ta ƙarya da mashiga ta ƙarya wadda ba a yin ta dan Allah, kuma ana yin ta ne ba dan neman Allah, ba dan neman yarda Allah ba. Sai Ibn al-Qayyim ya ce misali mukhraja sidiqin, kamar fitan manzon Allah, fita ta gaskiya kamar fitan manzon Allah zuwa ga yaƙi. Kaga fita ce ta gaskiya, yayin da manzon Allah zai fita dan ya je yaƙi waɗanda suka kafircewa Allah madaukakin sarki, kaga fita ce ta gaskiya. Yayin da ya dawo zai shiga Madina, mudkhala sidiqin, shiga ce ta gaskiya, sai ya zama fitarsa yayi dan Allah, ya dawowarsa ya dawo dan Allah, duk yayi ne dan neman yardar Allah madaukakin sarki. Saɓanin fitar kafirai, duk wanda zai fita dan ya je rushe addini, kun ga yayi mukhraja kazibin kenan. Wanda zai shigo dan yayi banna ya rusa addini, yayi mudkhala sidiqin. To a nan Allah ya ce manzon Allah ya roƙi mudkhala sidiqin wa mukhraja sidiqin, ya zama duk fitar da zai yi dan Allah zai yi, aikin Allah zai yi. Idan ya dawo shigowar da zai yi dan Allah zai yi, kuma aikin Allah zai yi. Amma fitar Yahudawa, fitar masu faɗa da Allah da manzansa, fitar Bani Quraiza da aka kore su, duk wannan kaga ya zama mudkhala kazibin ne da mukhraja kazib. To Allah ya roki, ya ce manzon Allah ya nisantar da, ya nemi Allah ya sanya shi ya zama shigarsa da fitarsa ta gaskiya. Lisanu sidqi da Annabi Ibrahim ya roka shine as-sana'ul hasan, kyakkyawan yabo wanda sauran al'ummu za su yi mai, yaban da ya ƙunshi gaskiya, ba yabo na ƙarya ba, yabo na gaskiya. Waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, haka Allah ya faɗa dangane da annabawa, mun sanya musu kyakkyawan harshe na gaskiya, ma'ana kyakkyawan yabo da ake musu na gaskiya. Kalma al-lisan tana zuwa da ma'ana uku a cikin Alkur'ani. Tana zuwa da ma'ana al-lugha, yare. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, ay bi lughati qaumihi. Labazin lisan a nan yana nufin yaren mutanensa. Ba mu aiko wani manzo ba face da yaren mutanensa, yana magana da yarensu ne. Manzo Allah larabci yake ba cananci ba, manzo Allah larabci yake ba Hausa ba, manzo Allah larabci yake ba turanci yake ba, saboda ya zo cikin mutanen da suke larabawa, bi lisani qaumihi. Kalmar lisan tana zuwa tana nufin tana zuwa tana nufin abin da yake na harshe, shi wannan harshe na cikin baki, kamar faɗin Allah maɗan sarki la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada ka motsa harshenka. Anan lisan tana nufin harshe wanda yake cikin baki, shi ake nufi da wannan. Sannan kalmar lisan tana zuwa tana nufin ma'ana caccanzawa, tana nufin magana da ake yi, kamar yadda malamai suka yi bayani. Ma'ana misali faɗin Allah wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajami, a nan yana nufin caccanza yaren da suke yi da abin da ya kama da wannan. Sai qadamu sidiqin da Allah ya ce wa bashirin lazina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Qadama sidiq wasu malamai suka ce aljanna shine bigire na gaskiya kenan, wasu suka ce ayyuka na ƙwarai. Haƙiƙanin ma'anar qadam shine abin da suka gabatar, shine anna lahum qadama sidiqin, suna da abin da suka gabatar na gaskiya. Wasu suka ce ayyuka na ƙwarai kenan, wasu suka ce a'a a nan abin da za su je su samu, ma yaqdumuna alaihi, abin da mu'mine za su je su samu shine wa bashirin lazina amanu, kai bishara ga wanda suka yi imani anna lahum qadama sidiqin, suna da wani abin da za su je su tarar na gaskiya shine aljanna. Sai maq'adu sidiq shine aljanna. Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin, ana nufin aljanna. To a nan shine Allah madaukakin sarki ya ce manzon Allah ya ce rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka sultanan. Allah ka sanya mun hujja da gare ka, Nasiran, wadda za ta zama mai taimakawa, wadda za ta zama mun hujja mai ƙarfi, wadda duk wanda na tinkara da ita bai isa iya bice wannan hujja ba. Wannan mutum zai iya faɗa a matsayin addu'a, ce Allah ya bashi makoma ta gari a nan duniya da kuma lahira. Ba laifi dan mutum ya faɗa a matsayin addu'a. Sai Allah ya ce mai wa qul ja al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce wa qul, ka ce ya Rasulallah, ja al haqqu, gaskiya ta zo, wa zahaqa al batilu, ƙarya ta lalace, ta tafi, ta kauce, innal batila kana zahuqa. Hakika da abin da yake ɓatacce na ƙarya, to wannan abu ne mai lalacewa, mai zagonyewa, mai tafiya. Wannan aya ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sunan na Imam Tirmidhi da Sahih na Ibn Hibbana da Musnad na Imam Ahmad, cewa manzon Allah ya shiga Makka ranar da aka yi fathu Makka. A cikin Ka'aba akwai gumaka 360. Manzon Allah ya dinga sanya abu yana ma'ana ruguzo su, yana sanya sanda ko wani katako yana ruguzo su, yana cewa ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Yana gaskiya ta zo, ɓanna ta tafi. Hakika ɓanna wata aba ce da yake ba inda za ta je, za ta ƙare, za ta tafi. Da haka wannan aya tana nuna cewa ko ba jima ko ba daɗe, gaskiya ita ce za ta zama za ta tabbata. Dan Allah ya ce mana innal batila, hakika da abin da yake batili lalatacce, kana zahuqa, abu ne da yake zai tafi, ai la baqa lahu, ba zai dawwama ba. Wal haqqu allazi yasbut, gaskiya ce za ta tabbata. Da haka wannan aya tana nuna mana duk inda aka je aka dawo, muminai masu gaskiya, masu tsoron Allah madaukakin sarki, masu tsayawa kan gaskiya, su ne za su tabbata. Gaskiya ita za ta tabbata, ƙarya kuma za ta ƙare. Ko da ka ganta tana turuƙo, ko da ka ga kamar ta ci galaba, to duk inda aka je aka dawo, wata rana za a waye gari ya zan babu ita. Gaskiyan nan dai ita ce za ta tabbata. Bahaushe yana cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Duk irin abin da za ta yi, za ta yi ta fure kamar za ta yi ‘ya'yan, amma ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Za ta zo ta ƙare. Gaskiya ita ce za ta tabbata kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin wannan aya ɗin. Da haka a cikin ayar kama akwai lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ma mumine gaba ɗaya, cewa ita gaskiya ita ce tabbatacciya. Da haka abin da ake buƙata ga kowa shine ya riƙe, ya tsaya kan gaskiya, ya riƙe gaskiya. Abin da yake din na ɓanna, albatil, shine shirka, shine sabawa Allah, shine abin da ba daidai ba, sabanin abin da Allah ya zo da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine batil. Wannan abu dai inda aka je aka dawo ba mai tabbata ba ne, wata rana zai zo ya kare. Ina ganin za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu gobe insha Allahu ta'ala da rai da lafiya za mu ɗora. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai tambaya na farko yana cewa, malam, game da faɗin Allah wa minan layl fatahajjad bihi, na ji wani yana bayanin cewa siyaƙin ayar yana gwada ana ba mutum ɗaya umarni ne, don haka ita ma sallar tahajjud dole sai dai a yi ta ba a jam'i ba. Don Allah malam a warware min wannan.
To matsalar kamar yadda muka faɗa, in ka ji dama ana sukan tahajjudi akwai jahilci a ciki. Yanzu ya ce siyakin ayar mutum ɗaya ake ba umarni, haka ne, umarni ne ake ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma al'aslu aka ba manzan Allah umarni al'ummarsa tana ciki. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sannan kuma manzan Allah yayi da sahabban shi. To kuma ya zai da waccan aya da muka karanta, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layl wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min allazina ma'ak. Kaga a farkon surar Allah ya ya ayyuhal muzammil qumil layla, manzo Allah ka ba umarni din. Can kuma sai Allah ya gaya mana cewa yana yi tare da wasu wanda suke tare da shi. Har ma Allah yake cewa alima allam tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min. Allah ya ce an san ba za ku iya kiyaye shi gaba ɗaya ba. Kaga nan jam'i ake magana. Da haka ku karanta abin da faqra'u nan wasu suka ce ku sallaci abin da ya sawwaka, ma tayassara minhu, ku sallaci abin da za ku iya. Allah a cikin ayar da yake ce akwai cikin ku matafiya, akwai marasa lafiya, akwai wasu wanda suke tafiya a bayan ƙasa, da haka faqra'u ma tayassara min alquran. Suka ce a ma'ana a nan ku sallaci abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku daga cikin ma'ana dare.
Sai Allah ya amfani da magana faqar umma ta yassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka daga cikin alqur'ani, ma'ana ku tsaya ku yi sallah da shi gwargwado. To ya zai da wannan aya din? Sannan kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka bi mu fahimta alqur'ani, suka bi mu sanin umarnin alqur'ani. To ya zai da Sayyidina Umar da ya tattara sahabbai ana yi, su ba su fahimci ayar ba ne, suka haɗu suna yin jam'i? Da haka duk wannan wasu maganganu ne wanda ba su da inganci kuma ba su da dalili. Matsalar da aka samu, wasu sun riga sun soki sallar tahajjudi, kuma sai gashi mutane na yi. To yanzu su dawo su ce a'a, sukan nan da suka yi ba daidai ba ne. To suna ganin in sun yi haka sun faɗi. Da haka sai su toge da sukanta, ba za su dawo su gyara ba, sai su ci gaba da sukanta. Maimakon su yarda cewa kuskure suka yi, ba wani ɗan adam da baya kuskure, da sun yi haka da kima su tafi, da darajar su tafi. Amma wannan soke-soke da maganganu da ake yi ba daidai ba ne, jahilci ne. Duk wanda yake yi, in yana faɗa gaban wanda suka san me suke yi, gaban waɗanda suka karanta Alkur'ani da hadisan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, za su dinga kallon jahilcin shi a fili, za su dinga gane cewa jahilci ne. Wani abin kuma akwai hassada a ciki. Wasu suna cewa to ai a tahajjudin ana kaza, ana kaza, ana kaza. To waɗannan abubuwa da ake yi, ko a ce mata na fitowa suna hayaniya, ko suna fita ba tare da cikakken hijabi ba, ko samari da 'yan mata sun bai da gurin tahajjudi gurin hira da dandalin tattauna da mai, duk waɗannan abubuwa munkarai ne, ba ma shakka. Kuma wajibi ne akan masu hukumar masallaci da iyaye da majibinta lamari su haɗa duk wani abin da yake na munkari. Amma wannan baya soke abin da Allah da manzon suka tabbatar. Ku duba Nana Aisha da yake ita malama ce, take cewa da manzon Allah ya ga abin da mata suka farar wajen tafiya masallaci da ya hana su. Amma ke me yasa ba za ki hana ba? Tunda manzon Allah bai hana ba, ya za ta yi? Sai da ce da manzon Allah ya gani. Wannan tana faɗa bayan wafatin manzon Allah. To wannan shine ilimi. Idan ana yin abu na daidai sai kuma ya zama ɓanna ta shigo, to sai idan an tashi ba soke abin za ka yi ba, sai ka ja hankali a daina wannan ɓanna. Ai za a iya yin tahajjudin ba tare da ɓannan ba. Masallaci ya ɗau ma'ana tsari, ya sanya 'yan hizba mata, duk macen da za ta zo za ta yi surutu, ba sallah za ta yi ba, hayaniya za ta yi, to kar ta zo mana masallaci. Uba ya sanya doka, yarsa in za ta fita tahajjudi ko matarsa tare za su tafi kan idansa, yana bibiya, sai ka yi faɗi yadda za a gyara. Amma wannan ba zai ruguza abin da manzon Allah ya tabbatar ba, sunna ta tabbatar. A'a, wancan laifi da ana yi daban, kamar yanzu wanda suke zuwa ne su shiga rigar musulunci su yi ta'addanci su yi ɓanna, wannan bai sa ka ce to shikenan a bar musulunci, ba zai yi haka ba. Abin da suke daban, abin da musulunci yake daban. Haka nan tahajjudi wata aba ce tabbatacciya cikin Qur'ani da hadisi, abubuwan da wanda suke yi ba daidai ba kuma wannan abu ne daban, sai a yi musu inkari a faɗakar da su, wallahu a'lam.
Shi kuma wannan malam yake cewa, assalamu alaikum malam, na kasance ina mu'amala da 'yan Shi'a da Kirista. Sannan to malam, idan sun zo guna suna yi min sallama, to shin malam ya halatta na amsa sallamar su?
Magana mafi inganci, in dai sun yi sallama cikakkiya ba laifi ka amsa. Sun ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka amsa. Assalamu alaikum, sai ka amsa. Wannan ce magana mafi inganci. Wancan hadisi da yake cewa idan ahlul kitab suka zo suka yi muku sallama ku ce wa alaikum, suka ce za ga labazin hadisin ba sallama cikakkiya ba, ta suke assalamu alaikum, samu alaikum, halaka da mutuwa tabbata kanku. Da haka ɗaya daga cikin sahabbai, in ban manta ba Abdullahi dan Mas'ud ko wanda daga cikin su, yana cewa yana cikin adalci in mutum ya ma sallama cikakkiya ka amsa. Da haka in dai cikakkiyar sallama suka yi sai a amsa, amma in ba ita suka yi ba, sallama ce da take an ɓoye wani abu a cikin ta, domin har yanzu ba akwai mutanen da za ga in ba sa so su yi ma sallama sai ce salamu alaikum, ma'ana ba za su cikakkiyar sallama ba, salamu alaikum. To irin wannan ka ce wa alaikum, kamar yadda hadisi ya zo ya gwada. Ko in ya ce ma barka dai, sai ka ce kai ma barka dai, kamar yadda hadisi, ma'ana kamar yadda ya ce barka dai, kai ma ka ce mai barka dai, kamar yadda ya faɗa, wallahu a'lam.
Tambaya ta ƙarshe malam, shi kuma wannan cewa yake yana da wani maƙoci. Ran nan ka yi bayani dangane da bin iyaye. To amma shi wannan maƙocin nasa da suna zaune da amarya da uwar gidansa lafiya, yayin da ya ƙaro amarya sai ya kasance cewa ba sa shiri da baba sosai.
Shi kuma shine sai yake faɗa cewa shi fa in dai akan wannan amaryar ce zai ɓata da kowaye. Sannan da ƙarshe ma har ya sa ita amaryar ta rubuta uwar gida takarda, babar ta ta kai a dawo da waccan uwar gidan. Ya ce shi kuma ba zai dawo da ita ba. To shine yake so ma da Allah an ja hankalin shi wannan maƙocin nasa.
To, babu ko shakka wannan halaka ce. Mutum ya ce akan wani zai iya ɓata da kowaye, halaka ce. Kowane abu da ka sani yana da iyaka. Akwai ma'ana diyar da kai da son mutum, akwai abin da zai yi ya zan ba daidai ba, za ka bi shi akai ba. Ai manzo Allah yana cewa inna mata'atu fi ma'rufin, ana yin da'a ne cikin abin da yake na daidai. To kuma daɗin daɗawa da yake nuna halakar kuma ya zama na saboda mata ana nema kuma a shiga haƙƙin uwa. Kowanne yana da haƙƙinsa, uwa gurbinta daban, mata gurbinta daban. Kuskure ne ke uwa ki hana ɗanki ya kyautata wa matan shi, ya zauna da su lafiya, wannan kuskure ne. Matan shi ne kuma wajibi ne kula da su, haƙƙi ne Allah ya ɗora masa ya sauke. Ko kuma kuskure ne ko kuma mata ku hana mutum ya kula da mahaifiyarsa, yana mata wani abu kuna jin haushi, wannan haƙƙinta ne Allah ya ce ba ta, ku bar shi sauke haƙƙi, kowa yana da nashi. Don haka a nan kuskure ne babban shi labazin da yake cewa akan matarsa zai iya bata da kowa. Idan ita take da gaskiya sai ka goyi bayan gaskiyar, kuma ta hanya mai kyau. Iyaye sun fi ƙarfin wasa, iyaye sun fi ƙarfin rigima. Duk wanda zai rigima da iyaye baya gama lafiya. Duk abin da yake da shi a duniya Allah baya ƙyale shi. Da haka duk irin yanayin da ka samu kanka a ciki sai ka lallaba su, ka bi su a hankali, ka nemi albarkar su, ka nemi addu'ar su, ka zauna da su lafiya, sai ka yi rayuwa mai kyau a duniya. Amma in ka fito ta hanyar cewa ko da tunda ba su da gaskiya zan gaya musu, zan musu kaza, zan musu kaza, wannan yana da haɗari mai girman gaske. A wannan yanayin in za su yi fushi da kai, za su gaya ma kalma mara kyau, za ta iya kama ka. To balantana kuma galiban za ka tarar irin wannan rashin ma'ana iya tsari ne da gudanarwa. Dole in ka auro mace ka nuna mata iyakarta, ka ba ta iyaka inda za ta tsaya. In ta shiga abin da ba nata ba ka dakatar da ita. Idan kuma magani ne, kamar yadda muka san wasu matan suna mazajen su magani, sai mace je gurin boka, gurin 'yan tsubbu su ba ta magani, sai ta mallake mijin, ta kori wadda ta tara a gidan, sannan ta hana shi zumunci da 'yan uwansa, ya ɓata da babarsa, har ya dinga furucin akan ta da kowa zai iya ɓatawa. To babu shakka duk matar da ta yi haka ta bar turba, ta bar hanya, ta bar tabarki na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta kama hanyar ma'ana ɓacewa. Zuwa gurin boka kafirci ne. Yadda da abin da boka ya faɗa da yi da me, wannan kafirci ne. Sannan wannan abin da take sani ko ba jima ko ba daɗe zai warware, zai warware. Wannan misalai suna nan da dama, ba wadda ta yi wannan abin ya tabbata. Duk matar da ta yi wannan kulli ɗin ko ƙunshi ɗin, to ta sani akwai ranar da zai warware, kuma ranar da zai warware ba za ta ji daɗi ba. Allah yana cewa wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Shi mummunan tanadi baya koma kan kowa sai wanda suka yi shi. Da haka wannan bawan Allah ji tsoron Allah, ya dawo hayyacinsa, ya zauna da iyayen shi lafiya, matansa kuma ya zauna da su lafiya, kuma ya sani kowanne yana da haƙƙi a bashi. Da haka yana da kyau kowanne ya tsaya a matsayin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا